Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Ya jama'atul musulmi, assalamu alaikum. Shi Allah madauki sarki, kamar yadda aka saba, wato rufe tafsirin Alkurani mai girma a babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda sarkin malaman Gwandu, Malam Umar Ika, ke gabatarwa yau Laraba, kuma 24 ga watan Ramadan 1432. Yau za a rufe karatun safe a wannan masallaci kamar yadda aka saba. Da marance da safe, sarkin malaman Gwandu, Malam Umar Ika, ke gabatar da tafsiri a wannan babban masallacin Juma'a da ke nan Wala. Alhamdulillahi, jama'a sun yi dafifi wajen ganin wato rufe karatun safe na wannan shekara ta 2011. Zan hada wato turun magana da sarkin malamai domin ya fara gabatar da karatun ƙarshe na karatun safe kamar yadda aka saba. Allah gafarta malam, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Allah maɗaukakin sarki suna jawo hankalinmu ga abubuwa masu yawan amfani gare mu don mu wake aikata su, da kuma abubuwa masu cutarwa gare mu don mu nisance su. Wannan aya da aka karanta tana jawo hankalinmu ga nisanta wasu ababe masu tsananin muni, munin kuma mai tsananin ƙetare iyaka. Allah maɗaukakin sarki ya ce: wata ku fitinatan, ku ji tsoron fitina, fitinar da take yan asabar ku, in ta same ku, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta tsayawa ga waɗanda sun kai zaluncin da ya kawo wannan musibar su kaɗai. Wani ba haka na ita wannan musiba ta ummuhun tana ga waɗanda sun ka jayo ta wanga rahun da waninsu. Don an riga an bayyana mana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da ka samu ku na musibu, abubuwan da kuka aikatawa na laihuka. To wasu laihuka in an aikata sun ka ja musiba, ba ta tsayawa ga waɗanda sun kai laihin kawai, za ta game su tare da waninsu. Sai da an zo lahira, su masu laihin su da zunubin su tare da haƙƙin sauran jama'a. Shi ko wanda bai laihi ba, wahalar da ya samu zai samu lada akan wahalar da ya samu, amma babu wani laihi illa nan duniya da za a wahala tare. To kaga dai abin ya aibi. Ta ummu tana game su ga rawan da wannan su. Wata qa'uha tsare, wata qa'uha tsare ta Ya tabbata bi tarki da barin iqrarul munkari, tabbatar da abin ki, abin da ka sa musiba ta taho kuma ta game kowa da kowa. Ana aikata banna amma ba a samu waɗanda sun ka hana ba. To bannan nan da aka yi, kowa ya kawo ido ya sa, in musiba ta sauko za ta game kowa. Amma in an ka samu wani sun kai tsaye sun ka hana, to ko da dai buwaya su an ka yi, za ka ga musibar da za ta sauka duka za ta tsaya ga masu yinta. Kamar yadda an ka ambata ga waɗancan sun kai su ranar Asabar, wasu sun ka hana, wasu sun ka yi su, wasu sun ka hana, wasu su ce komi ba. Aya ta tabbatar da waɗanda sun ka hana sun tsira, ba abin da ya same su. Waɗanda da sun ka yi su, Allah ya halaka su. Waɗanda ba su ce komi ba, ba ambace su ga nasi ba, amma malamai sun tabbatar da sun tsira, don sun yi magana da Kano ba su gansu ba. Ce wanda sun kai yaya kaka wa'azi ga waɗanda Allah mai shirya musu azaba na, sun yi magana da Kano cewa ba su gamsu da abin ba kuma su yarda da shi ba. Wadan cikin kashi uku sun samu kashi guda, wato Umar la tadi wa bi lisanihi kenan, Umar la tadi wa bi qalbi. To sun nuna zuciyarsu ta nuna ta gamsu ba, an ce su ma sun tsira, amma dan can sun kai sun halaka. To da kowa ya ƙyale ba ce kuma da duk sun halaka ta game su. Shi na ce wata kawo ne santa musibar ya tabbata bi tarki da barin iqrarar munkari, tabbatar da abin ki, wal mudahanata da munahucci il amri ga horo da aikin ƙwarai, in wal mudahanata da munahucci il amri ga horo bil ma'ruf da aikin ƙwarai da kuma hani abin da abin ki. A ga abin ki ba a hana ba, shina ja musiba mai gamewa. Ana hani amma ba bisa gaskiya, bisa ga munahucci. In wanda bai da wani matsayi yayi, a hukunta mai, a yi mai musu. In wanda adda wani matsayi yayi, a yi a ba a gani ba a noki, ya zan mudahana, musiba na sauka da gamewa. Shina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi iqrarul munkar ɗin nan, ana laihi mutane na ganin su ƙyale. Annabi ya ce wani hadisi daga wanda Ibn Umar ya rawaito, ya ce salasatun, mutum uku, harrama Allahu alaihimul jannata, Allah ya haramta musu aljanna. Mudminu hamrin, mai lizinta giya, wanda yake naka yana cikin maye. Wal aqul walidai, da mai sa'a mahaifa ne. Wadda Yusuf da dai Yusuf. Sai sahabbai sun gaji da Annabi, mun san mudminu hamrin, mun san mai sa'a uwaye ne, to mi adda Yusuf? Yace allazi yuqirru su'a fi ahlihi, wanda ka tabbatar da mummunan abu iyali ga iyalinsa. Kana ganin matarka ko ɗanka ko wani a cikin ƙarƙashin kulawarka shina abin da ba daidai ba, amma baka ce mai kuka da ba. To saboda haka a ga ana aikata mummuna a ƙyale ba ƙaramar ɓannana ba, suna daga cikin manyan manyan musibbu. Sannan wata raƙil kalmati, da rarraba kalma yana daga cikin abin da ka ja musiba da ka gamewa. Rarraba kalma irin abin da aka ciki yanzu kenan, waɗanda su ɗiba su yi nan, ba mu yin waɗanga sallah, ba mu cin yankan su, ba mu aurayya da su, ba mu sallama. Waɗanda su ko su ɗiba su yi nan, ba mu azumi tare da su, ba mu kaza tare da su. To rarraban nan shina daga cikin manyan-manyan alamun tashin alkiyama, kuma yana cikin manya-manyan abin da ka ja musiba wanda za ta game har wanda bai yi ba. Wata kafin da ya raganti hil jihadi ga jihadi, ɗaukaka kalmar Allah ta kowane gehe, abin da za a yi addinin Allah shi ɗaukaka ta kowane gehe jihadi na. To ragganci a kai ne suna daga cikin abin da ka ja musiba mai gamewa. Don da aka duk abin da ka ɗaukaka addini jihadi na, an dawo da wani jihadi wanda an ka samu wahala ba kaɗan na ba. Da an ka iso gidan ta Annabi ce mun hito daga ƙaramin jihadi, yanzu mun fuskanci babban jihadi. Wani ce Annabi, akwai wani jihadi wanda yi wangan hawan ga zan ƙarami? Ce ai jihadi da rai ga aikata alheri da barin aikata mummuna, ai shi a babban jihadi. Kaga kenan duk jihadi na. Wata kaga da raganti jihadi ga jihadi, wata haƙuri da kuri bil amwali da dukiyoyi wal auladi da diya, waɗanda suna cikin abubuwan da ka ja fitina wadda za ta game har wanda bai laifi ba. Wa alamu, kusan anna Allah, cewa Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba na liman khalafahu, wanda ya saba mishi. Wadkuru idan tunqalib.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala shina ƙara tuntunar da muminai, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin ni'imar da Allah ya yi musu don su gode ma wannan ni'ima, su ƙara ƙoƙari game da ayyukan da Allah tabaraka wa ta'ala ya hora da barin abubuwan da ya hana. To ba su kawai ba, duk wani mutum wanda ka son Allah shi ƙara ba shi ni'ima da kwanciyar hankali, to irin ni'imomin da Allah ya mishi kada shi manta da su, shi gode ma Allah akan su da aikata abin da Allah ya ce a aikata akan wannan ni'ima, to sai Allah shi ƙara ni'imar. Allah ya ce wadkuru, ku tuna, idan tun qalilun, lokacin da kuna yan kaɗan ku sahabban annabi, mustal abuna marauna nafilan cikin ƙasa, arzul Makka, ta ƙasar Makka, yastal ibukum Quraishin, Quraisha na rauna naku. Wale dawo zance lil muhajirin, da muhajirin da ake masu hijira, amma da kuma sai ta zuka ta game. Wale dawo zance lil muhajirin, da masu hijira ake. Wakila an ce lijimulatu sahabati, da dukkan sahabbai ake baki ɗaya. La'anna al-araba, dan Laraba, kullum dukan su can farko kanu sun za a zalla a makatsata fi aidi Farisa, a cikin mulkin Farisa, wa Rumi da Rum. Can da wani su Larabawa ba su da wani daraja, ƙarƙashin mulkin Farisa suke da mulkin Rum. Idan la yakun hihi malikun, malikun basara ke da wanda aka bi, lan yakun bai zama hihin cikin su, yajtami'una suka taruwa ilaihi zuwa gare shi. Fa azahumullahu, Allah ya girmama su bi rasulihi, da manzonsa. To kun zama marauna na can dori, ba ku da wani matsayi, ta hauna kuna tsoron an yi ta haɗa hukumar nasu, mutane su hige ku, lakan tsoron ku kai kada a taho a yasa sheku. Ya huɗu kuma da kufaru kahirai su yasa sheku bisu asan da gaugawa, min kulli wajen, ga kowane huska. Fa awayakum, Allah ya tara ku ilal Madina, zuwa ga Madina. Wata ma'atun, kun ka taru fi hana Madina, wata hasantun, kun ka tsaro bihi da tsaron Allah, kun ka tsaro mai a ra'ayikun ga makiyanku. Wa ayyadakum, kuma Allah ya ƙarfafa ku bi nasari da taimakon sa, alal kufar da bisa kahirai yamma Badar, ranar Badar. Don farkon kahirai su katse ma addinin musulunci, su katse ma annabi da sahabbai ne waɗan Badar. Rannan Allah ya ɗaukaka addini ya kaskanta kahirci. Wa ayyadakum, ya ƙarfafa ku bi nasarihi da taimakon sa, alal kufar daga kafirai yamma Badar, ranar Badar. Wa razaqakum, ya arzita ku min ɗayyibati, daga daɗaɗa, wato ganimomi, ku ce wanga gari a samu ganima, a ce wanga gari Allah ya mashe ku kuma mawadata. Wa razaqakum, ya arzita ku min ɗayyibati, daga ganimomi, alganaim, ganimomi, la'allakum, don ku tashkuruna, ku gode mana amahu ni'imomin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah maɗaukin sarki ƙara jawo hankalinmu dangane da abin da ka amintar da mu daga saukar wata musiba. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kudan sun kai imani, la takhunu Allah, kada ku yaudari addinin Allah, bi ta'dili da yaushantar da fara'idi farillansa, wa rasula, kada ku yaudari manzon Allah, bi tarki da barin sunnati hadisinsa. Khidaban zance na bi jami'il mu'minina, ga dukkan mu'minai, zance na da dukkan mu'minai ila yawmil qiyamati. Khidaban zance na ga dukkan khidaban zance na bi jami'il mu'minina, da dukkan mu'minai, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alqiyama. Bina'i da hana jami'il khiyanat, dukkan yaudare yaudare, biman idhana bina'i da hana jami'il khiyanat, dukkan yaudare yaudare, kullaha dukanta, qalilaha kaɗan nan ta, wa kasiriha da mayawancinta. Wala tahunu, kuma kada ku yaudare amanatukum, amanoninku, ma atamintu, abin da an ka baku amana, alaihi a kansa, min ad na bashi, wa gairihi da waninsa, fi ma bainakum, ga abin da a tsakaninku, wa antum alhalin ku ta'lamu da kun san annaha ta ita amanatun amanata. Wa innal hiyanata, hakika yaudara ga amana, min aqbahil qaba'ihi, shina daga mahi munin abubuwa wanda yake yau an.
Mai sai kamar wani buki ko wani ganima. In an ka kawo amana an ka sa ga hannunka, madadin a tanye ka kuka, a tanye ka biɗar ka ta lahiya, murna aka zuwa a yama ka samu matakin da za ka yi zalunci, ka tara abin duniya, ka tara abin duniya wanda kaka son shi tara shi tara. Kaga kenan babban haɗari idan abu gashi laihina kuma a mai shi ba komai ba. Ubangiji babu abin da abba shi so kamar rashin ɗauka abu da muhimmanci. An ce la yaqhuru ahadun min ahli al-qiblati bi-dhanbi wa inna ma yaqhuru bi istihfahiha. Ahadun mutum guda min ahli al-qiblati nan abu ta dibin al-qibla ayi sallah, la yaqhuru ba shi kayata bi dhanbi saboda zunubi, wa inna ma sunni yaqhuru shi na kayata bi istihfahiha da sauka da ɗaukar laifi ba komai ba. To yanzu an ɗauki amana ba komai ba, har murna aka yi maka amana ta shigo hannunka ka cika yan wasu su ce hadari na babba. Ina ya ce wa antum ahalikum ta'lamuna, kun san annaha ta ita amanatun amanata, wa innal khiyanata hakika yaudara min aqbahil qaba'i shana da mahi munin abubuwa masu muni. Sun mahazzarhum, sannan Allah ya tsartar da muminai, ya tsartashe su sababan khiyanata, sababin yaudara. Shin yaudara ga da addamuni mi ka ji ayota a hana musabbabi don gudun musabbabu? Wa huwa shine hubbul amwal, san dukiyoyi, wal auladin, son ɗiya. Abinda ka yaudara tsananin kwaɗan dukiya da tsananin son ɗiya, ka tara ma ɗiyanka ko ka mutu kada ɗiyanka su shiga wata matsala, to kai halan tara ma an kai. Allah ya tsartar da mutane ga abin da ka ja yaudara shine son dukiya da tsananin son ɗiya. Wa qala, Allah ya ce wa alamu annama amwalukum.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum dahir dukiyoyinku, wa auladukum da ɗiyanku, fitinatun fitinata, wata fitina ta wadda Allah ya jarabe ku da ita. Dukiyar nan ta ɗauki hankalinka, da dare baka kwanta ka yi kwana ka ji daɗi, da rana baka huta ba. Iyaka kaɗan abin da ka ci kamar kowa, iyaka kaɗan da ka kwanta kamar kowa, ba ka kawo hula biyu ka sa, dole ka sa guda. In gida 100 gare ka, cikin guda za a kwana ɗaki guda kuma gehe guda. Ka ga wata jaraba ɗaya ta baka huta ba, hankalinka bai kwanta ba, sannan ga zunubin ga nauyin hisabi. Sannan su kansu ya kamar da annabi ya ce al-ibnu da mabhalatun majbanatun, al-ibnu da mabhalatun sababin rowa na, majbanatun sababin tsoro na. Da na jaya rowa, da na jaya tsoro, duk ba su da kyau. In ni ɗauka ni ba su ni diya nawa haka da nika kwata ana ba mutane ni diya nawa. Kaga musababin rowa kenan. Sababin tsoro, za ana yaƙi a samu lada a yau shahada kai ne yan yan gana ga duk ƙananan na kaɗan zo wurin yaƙin ga a zo a kashe ni ga zan bari su kai ba ni zuwa mana ba ni zuwa harkar na akwai nauyi yaran ga duka duka dibi. Kaga yaran sababin tsoro hasarori. Wala mun kusa ne annama amwalukum, cewa dukiyoyinku, wa auladukum da ɗayan ku tanatan hitina na sadatu mai taushe lakum gare ku an umuri lahira daga al'amuran lahira. Saboda haka fala ya hamilannakum hubbuha, hubbuha son dukiya da son diya, wala ya hamilannakum kada ci aza ku alal yara ta ganin yaudara. Wa anna Allah hakika ubangiji azarin sakamako azimu mai girma ya tabbata inda hukunsa liman akara ga wanda ya zaɓi rila lahiyar da Allah alaihin ga dukiya da yaya. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku dan sun kai imani, in tattaqullaha, in kun ka ji tsoron Allah, fil amanati ga amana, wa ghairiha da waninta, yaj'al sai Allah ya sanya furqanan shari'a lakum gare ku. Tsoron Allah shi an matakin kowane irin alheri da kowane irin bin buƙata. Hatta ilimi ladunni, ilimi na tsakaninka da Allah, shi baka wani ilimi wanda ba karanta ga kowa ba, to tsoron Allah shi ka bashe shi. Har Allah ta fattaqullaha wa yu'allimukumullah, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah ya sanashe ku. Sai kuma hadisi na cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam.
Man amila, duk wanda ya aiki bi ma alima, da abin da ya sani, shi ya takawa, shi ya tsoron Allah, kai aiki da ilimin ka. Man amila, duk wanda ya aiki bi ma alima, da abin da ya sani, wa rasahu Allah, Allah na gadar shi ilma sanin ma lan ya'lam, abin da bai sani ba. Akwai wani ilimi, ilimi ladunni aka ce tsakaninka da Allah shi ka baka shi. To yin aiki da abin da ka sani shi ka sa Allah ya baka shi. Saboda haka tsoron Allah shi akan kowane irin alheri. Ku ji tsoron Allah, inna Allah in tattaqulla, an kuka ji tsoron Allah, yaj'al, Allah zai sanya furqanan shari'a lakum gare ku, hidayatan shari'a fi qulubikum ga zukatanku, ta'rifu da kuka sani biha, ku ta'rifu da kuka sani biha da shari'ar nan, ku rabe bainal haqqi tsakanin gaskiya wal batil da ƙarya. An au koko nasaru taimako, a wani zaran koko taimako yi faru da karaba bainal muhiqqi tsakanin mai gaskiya wal mubdil da mai banna, aw maharajan ko shi ba ku mahita mana shubhatu daga rikice rikice, aw najatin ko shi ba ku tsira amma ta hazaru ga abin da kuka tsoro hidda da duniya da lahira. Duk tsoron Allah na ba da waɗannan ganimomi. Wa yukaffir ankum, bayan samun waɗanga alherori, wa yukaffir kuma Allah ya karkar sayyi'atikum, miyagun ayyukan ku, ankum gare ku, ya turha shi rihita shi yahe muku kuma shi mantar da wurin da kun kai sabon da duk abin da ka sa gobe lahira a motsa da sabon shi kamar ba a yi ba, har ma a kawo lada a rubuta madadin sabon da ka yi, in dai tsoron Allah ya biyo baya. Wa yukaffir, Allah shi karkare sayyi'atikum, zunuban miyagun ayyukan ku, ankum gare ku, ya turha shi suturta ta wanda wani shiga ta lakum gare ku, duk dai bi tajawuz da yahe muku, bi tajawuz da ƙetarewa al'ahd yahewa. Wallahu Allah zul falal ma abuci baiwa na al'azim mai girma. Wa ma wa'adahu, duk abin da Allah ya alkawalin sa lakum gare ku, ala taqwa bisa ga tsoron Allah, tafallulun baiwa ta minhu daga Allah, wa ihsan da kyautatawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya tuntunar da sahabbai ni'imar da ya musu, irin halin da suke ciki da irin yadda Allah mai shi su yanzu an koma sarakuna, ma shugabanni masu sarrafa al'amari gaba ɗaya. To sai Allah madaukakin sarki a mace babban baiwar da yawa babban jagora shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa zkur, ka tuna ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ka tuna idh yamkuru bika allazina kafaru, lokacin da kafirai suka maka miyagun dabaru Makka ta Makka. Wa qad ijtama'u, hakika sun taru, lil mushawarati, don shawara, fi sha'anika ga al'amarinka, fi darin nadwati, gidan ɗakin shawara. Don da al'amarin na annabi ya kai masa ko ina, in sun kai tona ba su sun ci nasara ba, in sun kai tona ba su sun ci nasara ba. Suka ce ka abin da za a yi, duk wani mai ra'ayi wanda aka ganin shi na iya tunani mai kyau shi ba da ra'ayi, a kira kowa da kowa a zaka ayi gamammen zama, a yi shawara, a kai matsaya da za a ƙare al'amarin mutumin ga dukkan na ko ina. An kai babban kira, duk wani wanda aka ganin shi na iya, ana iya samun wani ra'ayi gare shi, an ka kire shi, an ka sanya rana. To lokaci yayi, sai ga wani tsoho cikin wanda ba a san an gayyace su kuma ba a san yadda ya to ba. An ka zaka an ka zauna, an ka diyo, an ga kowa annan sannan ne kuma gayyato shi an kai, amma ban da tsoho. An ka to kai tsoho, ba mu fahimce ka wa daga ina? Ya ce ai daga Najar nake. Ashe shekan nan tsohon Najar ke. Ya ce daga Najar nake, na ji labarin za ku shawara akan mutumin da ya kai mu kowa ko ina, ko mu da a can ya da yawan balle ku. Shi na ne ta wato in ba in taimaka muku da shawara, ni ma ta abin da ka gani. Suka ce to mun ko gode. Ai yau ko yaron Najar ya yi mu kwanciyar hankali balle tsoho. Saboda haka mun gode ƙwarai. Sai an ka shiga shawara. To sun kai shawara, eh, bidarin na nan ɗakin shawara ne su tuka don su tsare ka bil habsi da ɗaurewa. Wato wannan shawara na a ɗaure shi, Abul Bukhtari shi ya kawo ta. Abin da shi a ganin shi, a ɗaure annabi, a samu wuri a ɗaure cikin wani ɗaki, kowa kashe ko zuwa inda shi ke, a bar shi na hashe mutu. Shi Abul Bukhtari shi ya kawo wannan. Haka nan ko an kai mai ƙarshen abin gani Allah ya haka an kai shi har ya mutu, an ka tsare shi. Ko wani shawara da ya ba su a wa annabi shi an kawai ta. Shi na ce bil habsi da ɗaurewa, bil habsi da tsarewa, wal wusaqi da ɗaurewa, hibatan cikin ɗaki.
Ya kasa duka koko su kashe ka. Wani ce ka ni abin nan haka ne a samu ɗiyan manya-manyan gidaje waɗanda kowane ɗan babban mutum na matasa majiya ƙarfi kuma ɗiyan manya-manyan gidaje su laɓaɓo cikin dare su zaka su ɗauke shi su kashe shi kashin namiji guda. Ba a dai kashe ɗiyan manya-manyan mutane ɗiya masu yawa akan mutum guda, dole akwai wa madiya, akwai kuɗi, a haɗa kuɗi a biya shi kenan a huta. Shi ko Abu Jahali shi ya ba da wannan shawara a yi mai kashin namiji guda. Shi ko haka an kai mai da an ka zo can waɗannan na Badar ai gewaye shi an ka taimaka makamai har ya faɗo bisa doki, ya faɗo bisa doki gashi kwance da rai ne da hankali ne amma da bai iya komi. Ya taɓa marin Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, da ya karanta Alƙur'ani gaba gare ya mare shi ganga kunne sai ganga kunne ya da jini. To sai Ibn Mas'ud ya ce ma Annabi, don Allah ya sa taimake ni in yi sai gari ko Ibn Mas'ud dan tsira na wadana da ya ce kawo mutum ga kunkuru ƙarai mutum na ƙwarai, sai an kama shi dogon mashi don in ya kusa gare ko da kwanci na ya gama da shi. An kama shi dogon mashi ya sa ya aza ga hancin Abu Jahali, ya gwagwara ya gwagwara ya ishe shi. To kaga abin nan da ya ce a annabi a taru a kashe shi kashe namiji guda, haka an kai mishi. A wata duka ko su kashe ka kullum dukan su qatala rajulin wahidin irin kashin namiji guda. A yi huɗu duka ko su ishe ka min Makka ga Makka. Shi ko sha dan amri shi ba da wannan shawara cewa a kore daga cikin Makka. Ko faɗi Abu Jahal na tsoho na cewa ba haka na ya dace ba, ai in an kai haka nan ga abin da zai faru sai ko su gane gaskiya na. A washe wanga Ibn Hisham da ya ce a kori annabi shi bar ƙasa nan, ya ce eh yo tsoho ce kai baka gane ba, ai wanda suke da kwarjini da iya magana da dabaru, a ai kuka kore koma da ƙasa tsaron muku yaƙi ba ku iya da shi. Ko faɗi ya ce shawara ka ba ta ba, in na shawara Abu Jahali na a taru a kashe shi kashe namiji guda a ce to ita ta yi. To sannan nan Allah ya komai cikin abin shi hijira. A yuri duka ko sun sheka min Makka daga Makka har ama kana mai ɗemo ala waje ka ga baka san inda za kana ba. Wa yamkuruna suna miyagun duwaru bisa gare ka, wa yamkurullahu Allah na saka bihin gare su bita da bidi da sarrafa Amurka al'amarinka bi an auhawa da Allah ya yi wahayi ilaika zuwa gare ka, ya ma wahayin ma dabbaru duk abin da sun ka dabarta, duk shawarar da sun kai da abin sun ka dabarta duka sai Allah ya kwaji Jibrilu ya faɗa ma annabi to ga abin da an kai shawara akan ka, ga abin da an kai shawara akan ka, amma Allah ya baka izinin kai hijira. Wa amaraka ya hore ka bil khuruji da hita, wa awaka ya tara ka ila Madina zuwa ga Madina, wa ayyadaka ya ƙarfafa ka bi nasari da taimako ne. Wallahu Allah khairul makirina, shi ahiye mawsaka a alamun shi an mahi sanin su bihi da shi. Wa yadlaquhu wa ya ta makari alaihi ga Allah mushakalatu mushakala aka ce mishi. Abinda an makari ka ɓoye wani abu mummuna amma ka bayyana kyaukyawa don ka samu nasara akan aikata mummuna, shi an makari mugunyar dabara. To Allah ba a danganta makari gare shi don bai laɓe ga kowa, balle shi koyi don kada ka gane ka fice. Amma faɗin danganta shi yana cewa Abdullahi ce wa yadda la quwwa ya ta makari alaihi ga Allah mushakalatu mushakala aka ce shi ga wannan balaga. Abinda aka ce mushakala, a yi magana abu a kawo wani launi mai dacewa da shi, a yi magana wani sai a kawo wancan launi da aka kawo wancan ko take shi bai dacewa da shi. Awa mutum ce maka kana baƙo, mutum ce maka wani mi kaka son in ɗinka ma, shi na nufin sutura kenan. Koko wani mi kaka son a dafa ma, kai kuma ka damu da abinci ka koshi. Wani mi kaka son a dafa ma, ka ce dafa min riga da wando, ka zo wurin ɗinka min riga da wando. Amma tun ce me ka son a dafa ma, sai ka ce dafa min riga da wando. Ka zo riga da wando ba dafa su aka, amma don mushakala kama da maganar da ya yi, to shi ka sa irin wannan. Saboda haka laƙin wawaye ta makari ga Allah don mushakala ɗaya na, amma ba a danganta makari. Saboda haka za a fasara shi ga Allah za a ce wa makarullah Allah ya saka, ba ta Allah ya mugun dabara, za a ce wa makarullah Allah ya saka don ba shi mujanasa a danganta shi ga Ubangiji. Wa za ta tale alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce wa idza tutla an ka karanci ayatuna ayoyin alqur'ani alaihim gare Su kafirai qalu, sai su ce qad sami'na, mun ji, sai ka faɗi mun ji, amma ai law nasha'u, ko mu da mun so, la qulna, da mun faɗi misal hadha, ta kacin wannan abin da ka faɗa. Qalahu Abu Jahal, Abu Jahal shi faɗa wannan magana, kama hil Buhari, a da zacin Buhari. Aw Naluru, ko Naluru ya faɗa wannan magana, bin Haris dan Haris. In ma dai Abu Jahal ko Naluru dan Haris, kuma duk ga waɗan Badar haka su, duk da shi da Abu Jahalin da shi Naluru duk ga waɗan Badar haka su. Sai su ce in haza, ai wannan abu da ka taho da shi bai zama ba illa asatirul awwalin, sai ƙarera na farko, ai wanda za ka naɗe ta. Amma ko shi Abu Jahl ya gwada tahowa da wasu abu a Alqur'ani na, amma da ya wuce sai ai kwanta da dariya. Ɗan uwa ne suka wani alkita da ran abin bai ba waji na shi da ya ce ban zama ba illa asatir wace ƙararren al'awwalin na farko nikela da an ka cira to ilaihi zuwa gari an ga ta masa aka ɗauko ana kawo shi na haɗa mutane shi na ta Allah ya aiko shi. Wa idza qalu Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu, ka tuna sanda sun ka, wa idh qalu, ka tuna sanda sun kace su kafirai sun kawa kansu mugunyar addu'a duk da ranar Badar. Abin nan da ya same su, addu'ar su ta same su. Abu Jahl ya ce Allahumma, ya Allah, in kana hadha allazi yaqra'uhu Muhammadu, in abin da Muhammadu ka karatu ya zama huwa al shine gaskiya, almunazzal, abin saukarwa mai daga ragugunka, to fa amdur kai ruwan hijaratan duwatsu alaina gare mu min sama daga sama, mu'addin abin tattale su duwatsun lil azab don azaba, kama an zalta kama da ka saukar da duwatsun azaba ala qaumin Lut bisa ga mutanen Annabi Lut wa ashabil hil da mutanen giwa. Awita ko ka taho mana bi azabin da wata azaba alimi mai raɗaɗi ta ko taho musu mulim mai raɗaɗi ala in kari bisa ga musu abin da Muhammad ya tore shi. Qalahu Abu Jahl, Abu Jahl shi faɗa wannan magana kama hi sahihan da kawai ya zo cin Buhari da Muslimu, aw Naluru ko Naluru ibn Haris dan Haris. Su da shi na ya ce za a danjance watan saboda tsananin karyatawa sai zan kawo wannan mummunan magana don janci, to sai an addu'a mugun addu'a sai ta musu. Su waɗansu na ita za a don janci sun
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ya bayyana irin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda aka wahal sai, irin yadda aka wahal da mutanen da sun ka bashi gaskiya, irin yadda aka mishi izgili, ya kawo an ka jinkirta musu tun wancan lokaci. To gashi wa ma kana Allah wa Allah bai zan muri da mai nuhin li yu'azzibun shi musu azaba ba bima sa'alu da amin sun ka roƙa wa anta alhalin ka yin kana cikin su shi zalika lokaci a cikin wannan lokaci. Idan lan tu'azzabu ummatun, ba a taɓa wata al'umma azaba ba illa ba'da khuruj nabiyyi sai ba ta annabinta. Duk jama'ar da an kawo azaba kana ganin sai an hori annabin ya hijira, bayan ya fita sannan halaka su. Sai Allah ya raba tsakanin masu imani da kafirai. Ka ko jama'a Annabi Musa, a sai da aka ce Annabi Musa shi hita da su, ya hita, Fir'auna ya bi su, sun ka tsallake gulbi, Fir'auna ya halaka. To kowane annabi in za a wa mutane ne azaba ta an ce shi hita. To saboda shi na cikin su ba a bashi izinin shi hita ba don masu arzikin lahira su shigo kamin shi daga. To saboda haka shi an ka jinkirta musu azaba don annabi na cikin su. An ce kuma har duniya ta tashi haka abin shike, inda duk jama'a na raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar annabi na cikin su da ba a so kamar su da azaba. Da zaran mutane na raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai musu azaba, kamar annabi na cikin sunna. Saboda haka raya sunna tai kamar rayuwa ta na. Ko masu fasarar mawarki an ce duk wanda ya mafarkin wato ya mu'amala da annabi cikin kwana, ya kyautata ma annabi, ya mishi wani taimako, ko ya tsama sai ga wani abin ki, to an ka zo masu fasarar mafarki za su ce za ka taimaki wata sunna daga cikin sunan annabi, kila wata sunna an kashe ta za ka raya ta, ko wani al'amari na addini ya rauni za ka raya shi. Amma wanda ya mafarkin ya faɗa da annabi cikin kwana, ya mafarkin ya ga annabi ko sun kai faɗa, to zai faɗa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka raya sunnan annabi kamar rayuwar annabi cikin al'umma shi ga falala. Saboda haka babban alheri ne. Allah ba shi musu azaba alhalin kana a taɓa.
Wasu al'umma ba illa ba'da khuruj nabiha, sai bayan ta annabinta, sai bayan ita annabinta ita al'umma. Wal mu'minun, da mu'minai, minha, daga cikin jama'a, sai annabi ya hita tare da mu'minai sannan a musu azaba. To guda kenan. Wa ma kana Allah, Allah bai zan mu'azzabahum, mai musu azaba ba, wa su yastaghfiruna, suna roƙon gafara. Sannan istighfari, shi ko Allah ya yi alkawalin rashin saukar da azaba ga duk jama'a sun kai suna tuba ga Allah akan abin da suke cikin na laifi. Shi ko alkawali na biyu na ba a saukar da azaba ga al'umma annabi na cikin su ko suna tana tare da su. Ba a saukar da azaba ga al'umma suna roƙon gafara. Ko azaba ta huskanto in bata bayyana kuru-kuru ba, sun ka tuba sun ka koma ga Allah, sun ga dai alamu tun bai tabbata, sun ka koma ga Allah sun ka ci gaba da tuba, to Allah na ba su mahita. Tuba ba ƙaramin al'amari ta ba, saboda Allah na son al'ummar ga, shi yasa inda duk laifi yayi yawa sai a jabare su da rashin ruwa fari, sai a yi taraki a ta tuba, sai ruwan su samu, kuma wancan azaba da aka yi wadda abba ba kuma sai a gushe ta, albarkar tuba da istighfari da kankan da kai da jin tsoro. Ba ganin ko al'umma Yunus dan Matta wannan da kihi ya haɗe ɗin nan, da yan mutane alkawalin azaba in ba su bi ba, sun ka kibi, ya hita ya yi hijira, don Allah bai umarci hitan hijira ba. Da ya hijira ya zo cikin ya shiga jirgin kihi ya haɗe shi, saboda bai dakanta har lokacin hijira ta yi ba. Da sun ga ya hita, sun ji wasu annaba can gabanin su sun yi hijira sun hita an halaka al'umma, sai sun ka ji tsoro, kuma sun ga wani girgije ya shaya baki kirin ba hita ta yi. Sun ji wasu al'umma can sun sa'a ma annabin su, girgije ya shaya an kasu kuma musu zahi, sun ka shiga cikin lushin girgijin na aka musu ruwan wuta sun ka babbake, sai sun ka hita daji sun ka raba kowane ɗa da uwa ta na mutane da na dabbobi, an kai ta kuka ana tuba. Cikin sa Allah mai da Yunus kihi ya amayo shi, Yunus ya dawo, sun ka ba da gaskiya, hali ne ya kyau nasa ya kyau akan tuba da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka mutum shi tunanin laifi ne, ko jama'a su yi tunanin laifin su tuba, to ba ƙaramin rabo na ba, don Allah na sauka musu da alherori, kuma Allah na kiyaye su ga sauka azaba. Wa ma kana Allah, Allah bai zan bi mu'azzabahum, mai musu azaba, mai sauka musu da azaba ba, wa hum su tagarun, suna roƙon Allah gafara. To ga wannan lokacin su kafirai suna dawahin ɗakin Allah, ko ke dawahin ba bisa tsada ta addini ba, amma kuma suna istighfari don suna bauta ma Allah, suna bauta ma gumaka. Shi na ce suna istighfari bi kaulin da zancen su, shi dawahin ga dawahin su, gufranaka, gafara ka ya Allah. Awal mu'minuna, ko ana ne istighfarin mu'minai al mustal'ahu da an marauna ihin cikin su, ko istighfarin mu'minai marauna ya tagayrun suna roƙon Allah gafara, kama qala awa da Allah ce lau tazayyal, da sun rarraba tsakanin mu'minan nan da kafirai, la'azabna allazina kafaru, da mun sauka makafirai da azaba. Wa ma lahum.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce to ma lahum, mun tabbatar musu alana yanzu tun da ka hita ka hijira, mun tabbatar musu Allah ya azabahum Allah, Allah bai musu azaba ba, bai sai da takobi ba da hurujika bayan hitarka, wal mustal'afina, kun bayan hitan maraunana daga cikin mu'minai, ai ko qad azabahum, hakika Allah ya musu azaba bi Badarin, Badar, wa gairihi, da wannan sa. Wa hum su laihin su nabi yasudduna, suna tare mu'minai, yamna'una nabiyya, suna hana annabi, wal musulmi, da sauran musulmi, suna hana su anil masjidil harami, ga saduwa da masallaci mai alharma, an yi dawafu, su yi dawahi bihi gare shi. Ko shi ko hana mutane saduwa da ɗakin Allah min azam shina daga mahi girman jana'a laihukan su. Duk don su kan sai an sun san annahu, da al'amari suke, la yahillu man'u ahadin, man'u ahadin, hana mutum guda, min ziyarata, ga ziyarar baitullah, ɗakin Allah, la yahillu, ba shi halatta. Wa ma'a zalika, duk da haka, takabuhu, sun ka haushi. Wa ma kanu, kuma su ba zan auliya ahu, majibinta ɗaki, ko sun kace su a majibinta ɗaki, sun san ƙarya suka yi. Wa ma kanu ba zan auliya ahu, majibinta ɗaki ba, kama za a mu, kamar suka faɗi. In auliya ahu, majibinta ɗaki kan ba zan ba, illal muttaqun, sai masu tsoron Allah, masu tsoron Allah mina shirki, daga nisan takarici. Wal mushrik, kahiri, najasun, najasa na, la yasaluhu la yatu wa la yatu baitullah, wato walitaka ga ɗakin Allah, la yasalu, ba shi kyau gare shi. Walakin da aka samu, sai dai mahi yawan su, la ya'lamu, da ba su da sanin anna Allah wilayata, Babu jibinta, babu Allah wilayata, babu jibinta lahum gare su Allah ga ɗakin Allah, wala min Allah, kuma su da wani tuka tsakanin su da Allah. Wa ma kana salatu.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية وذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ce wa ma kana salatuhum addu'arsu, ai du'a'uhum addu'arsu inda albaytu gun ɗaki, wa ma kana bai zama illa muka'an sai shewa, ba su da wani awala sau gun ɗakin Allah suna ta shewa, safiran shewa, wata jefin da tabi, tasfiqan tabi, bil da hannuwa biyu, ya haruju bainahum sautu, a sauti sauti ya haruju shina ya ta bainahum tsakanin hannuwa. Ya alu sun sanya salatahum, wato addu'arsu min nau'in la'ibi daga nau'in warki. Allah ce to wazuqul azaba, wadannan azaba ku ka yare bil qasad da kashi wal asad da kamu. Qila lahum zalika, an gaya musu wannan umarni bi badarin Badar, bima kanu don kasance su ya kafirun suna kahirci, bisa da sabin istimrarihin dogewansu alal kuli bisa kahirci. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ce innal ladzina kafaru, hakika wadan sun kahirta, yanfiquna suna ci da amwalahum dukiyoyinsu ne suddu don su toshe an sabilillahi addinin Allah fi da dukiyar nan, kalmudimina awa masu cisuwa minhum daga kahirai, lamma haraju lokacin sun kai to da talakin iri don tarbin fatakensu, sanda sun ka ji labarin ga fataken sun da fatauci, amma annabi ya hito da shi da sahabbai nai don su ribance wannan dukiyar, sun ka hito su 1000 zuwa tarbon dukiyarsu da kuma faɗa da annabi. To akwai wasu mutum 12 waɗanda an mawadata na ƙwarai. To duk nauyin jama'a sun kace a bar musu, suka ɗaukar nauyin jama'a. An ka hito kullum wanga shi da jama'a, gobe wanga shi suwa, jibi wanga shi suwa, har mutum 12 suna komo ƙasa kuma suna ci da dukiyarsu don taushe addinin Allah. Shi na ce kalmu ɗaya ne kamar masu ci suwa mana daga cikinsu, lamma har lokacin sun ka hito da talakin don haɗuwa da karaukan su wataken su. Wa kanu sun wasu muɗimi na ɗin masu cisuwa sun zan isna ashar rajalan namiji 12. Yuɗimu kullum kowane na ci da ashara jazair raƙumi 10, kowane kullum raƙumi 10 suka yankewa, don mutum 1000 raƙumi 10 ka ci shi, don kowane raƙumi abinci mutum 10 na, raƙumi duk abinci mutum 100 na, raƙumi duk abinci mutum 100 na. Saboda an ka yanke raƙumi 10 mutum 1000 za su ci. To wanga in yanke raƙumi 10 yau, gobe wanga shi yanke raƙumi 10, jibi wanga shi yanke raƙumi 10, har akai ga 12 suna kuma ƙasa kuma. Suna ci zuwa Allah na musu bisa ga mayayya. Wa ka Abi Sufyana, kuma kamar Abu Sufyana lamma jama'a al-ahabisha lokacin da ya tara mutanen Habasha fi waqati Uhudun ga wadan Uhud, wasa yanfiqunaha, Allah ce da san suna ci da dukiyar nan, sun mata kunu sannan dukiyar ta zan hasaratan da na sani Allah ya gare su fi aqibatul amri karfin al'amari, da kuma musu da damar na da na sani ya huwata don kuccewar dukiyar, wa huwata da kuccewar ma kasadu abin sun kanwa, babu dukiya babu biyan buƙata. Sun mayan gula buna sannan a rinjaye su duniya nan duniya, la'annar aqibatu nan aqiba ta gari lil muttaqina ta tabbatar ma tsoron Allah. Wallazina kafaru waɗansu haka hayata wallazina kafaru waɗansu haka hayata mafi daga su larabawan ila jahannama yuhsharuna ana gargada su ila jahannama zuwa ga wutar jahannama fil akhirati lahira, yusaquna ana gargada su liyumayyiza Allahu al-habisa.
ليميز الله الخبيث من الطيب وجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا ويجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah ya haka liyumayyiza Allah don Allah shi rarrabe alhabisa mummuna shine kahiri, ya wasu da rabe alkafira kafiri min ɗayibi daga tsalkaka shine mumini, almumin mumini, aw ko shi rabe ma an faq alkafiru abin da kafiri ya ci su don hada da addini, wal mumini da abin da mumini ya ci su don taimaka ma addini, bil hasarata da hasara ga kahiri, wa ribi da riba ga mumini. Wa yaj'al al habisa Kuma don Allah ya sanya shi mummuna kahiri da abin da kahiri ya ci suwa, shi da gwargwara ba'alahu sashen sa ala ba'alan ga sashe, ko yarkum shi da gwargwara shi jami'an baki dai, ya jama'a ko shi tara abin da kahiri ya ci suwa mutarakiman shi mai da gwargwarar da ba'alahu sashen sa ko qaba'alan birushin sashe, ko qaba'alan birushin sashe, li fardi don faye faye wan izhabihim matsetse na su kafirai, wasu suka matsetse na zuwa ga aikata mummuna, haka nan Allah ka da gwargwara zuwa ga wuta. Aw ko koyallumu shina tarawa yan kafir zuwa ga kahiri, Allah shi hada ma an faƙa abin da kahiri ya ci suwa niyyar zada bihi azabu ni domin azabu azaba kahiri ya zada shi da bihi da abin nan ya zama an abokin shiga ne wuta. Wa yaj'aluhu Allah ya sanya abin nan kulluhu duk, wa yaj'aluhu Allah ya sanya abin nan kulluhu dukansa hi jahannama cikin wuta. Wala ka wasu wannan hali humul khasiruna su a cika ku ga hasara kullul husra dukan rubuci la'annahum dan su hasaru sun yi hasara an husan rayukan su wa amwalihim da dukiyansu. Ki kullil ladina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد ملت سنة الأولين.
Allah madaukakin sarki ya ce manzonsa kullil ladina kafaru ga ya waɗan sun kai kahirci in yantahu in sun hannu an lukuru ga barin kahirci wa qitalin nabi ta wada da annabi yanzu har lahu a gafarta musu ma karsa laha abin da ya gabata. Allah ya ce annabi ka faɗa maka kahire ƙofar tuba buɗe take, duk wanda ya bari ya tuba to lahi na nadar an gafarta mishi. Ai zambun ayi zambin kowane zunubi, ayi zambin kowane irin zunubi kana ya zama. Wa inna al-islam hakika musulunci ya jubu shi na yanke ma qawluhu abin da aka bane sa. Wato yan mutum shiga musulunci ya koma kamar da nan uwa ta haihe, duk zubin da aka gare shi babu ko guda, ya koma kamar da nan uwa ta haihe shi. Saboda haka da ya wasu sahabbai suka wani laifi su ce kai amma ka akan wanga abu da ne na gurin da dace wani musulunta, kaga su suna ganin a su koma ba su da zunubin komi a yahi musu. Saboda haka duk wanda ya musulunta to duk zunubin da ya ɗauka kamin duk daga balaga ne har zuwa musulunta an yahe mishi. Wa in ya'udu in ko sun doge, kaga da suna aka ana kwaɗaita shi su ga musulunci. Wa in ya'udu in ko sun doge, ita maru sun doge alal kufri ga kayan riƙe wal qital da fada da annabi, to wa qad malas sunnatul awwalina, sunnatul awwalina hanyar ta farko, hanyar na farko wa qad malat ta shuɗe. Sun san abin da mun kawo kahire na farko waɗanda su birkito ba, sun san sunnatuna hanyar mu hihin ga kahire na farko bil ihlaki da halaka, haka zalika haka zalika haka nan na za mu aikata bihin gare su in ba su tuba. Wa qatilu.
وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله وإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ya ɗauke sarki ya hori manzonsa ya ce wa qatilu ku ci gaba da yaƙi da kahirai in lan yantahu in ba su hannu gabarin kahirci ba, ku ta haɗa da su hatta la takuna ta kada har kada a samu kahirci, hatta har yanzu Allah ya a samu shirkun kahirci wa zuwa bata. Da zarar akwai sauran kafirai, da zarar akwai sauran sabon Allah kenan jihadi bai kare ba. Wa yakuna dinu addini zan kullahu dukan sa lillahi don Allah, idan laysa dan garihi nasibun rabo laysa bai zama wani garihi ga wannan Allah hi ga bota. Ko nan ta hau yan kan sun hannu ayalan kuma an lukuru gabanin kahirci, to wa inna Allah hakika ubangiji basirun masanina bima ya'malun da abin suka aikata, wa yujazihi yana saka musu bihi gare shi. Wa in tawallaw.
فإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Alhamdulillah.
الله العظيم.
Alhamdulillah. Nan a hizbin wa alamu annama ganantum nan za mu ajayen Allah su. Allah madaukakin sarki ce wa in tawallau in kan sun in ko sun ba da bayan anal imani gaban imani, to wa alamu ku sani anna Allah ku mu'minai, wa alamu ku sani ku mu'minai anna Allah cewa Allah mawalikum shine mataimakin ku, nasirukum shine mataimakin ku, ni'mal maula ma dalla mataimaki huwa shi Allah, wa ni'man nasiru ma dalla mataimaki lakum gare ku, Allah zai mataimakin nan da la yunguru ba a rinjaya. To Allah ya samu dace, abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladata, wanda muka kuskure Allah shi yahe muna, Allah ya ƙara mala Abdullahi karama, Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya ƙara kiyaye mu zuri'a ta. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا من لا إله إلا هو، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah albarka alqur'anin ka mai tsarki, albarka wanda ya sauko da shi Jibrilu, albarka wanda aka so kama shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mu laifukan manya da ƙanana. Allah ka gafarta mu zunuban waɗanda muka gabata da waɗanda muka jinkirta da waɗanda muka ɓoye da waɗanda muka bayyana da waɗanda muka sani da waɗanda muka sani. Allah ka san su, Allah ka gafarta mana su. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da ubannanmu da malamanmu, ka gafarta ma dukkan musulmi. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah ka zan da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri, abinda ka amfanin mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka ba mu shi, abinda ka cutar mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka kiyaye mu daga gare shi, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ƙara mana asiri. Allah ka sa mu cin bayan ka nagari masu karanta alqur'ani ana al-laili wa atrafan nahari. Allah ka ba mu ikon karanta alqur'ani, Allah ka ba mu ikon lura da ma'ana ta yi, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Shugabanninmu Allah ka musu jagora ga abin da ka amfanin su amfanin mu baki ɗaya. Kasan mu Allah ka zauna shi ta lafiya, abubuwan da ka damu mu Allah ka yaye mana su. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka haɗa kawunan mu. Allah ka ba mu fahimtar juna, Allah ka ba mu soyayya ta don Allah. Allah ka ƙara taimakon shugabannin mu, ka ƙara taimakon shugabannin mu, ka ƙara ba shi nasara. Yace ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah saboda muna ita ne masibobi bala'o'i. Ayyukan da ya kaddama da tsare shi da zama ce. Ala hata mu kurakuran mu. Allah sirra wa jahara fil laili wan nahari. Ka ta ma kuma malamu. Allah ga ta mu duk ba ka musulmi. Musulmi duk ka buƙata ya Allah ka biya ita. Sai Allah ka cika da imani mai tashi da imani. Allah ka ɗauke ita ka san ka ba da lafiya. Shugabannin mu Allah ka ba ikon ta yadda suka taimake su ba su ikon ta yin sunna. Allah ka zama addini da mutane addini. Karkasa ka da ka ci. Karkashin mu ka shi da kamurai. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Allah ne ka zata ka. Allah ka ka kamu. Ka ba mu wannan hawa ba sai masu albarka. Allah ka aika samu da mana ka samu albarka da ya Rasulullahi inda ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah da ko zata ka. Allah ka kusa maka biyu. Lokacin bayan ka ba ni ka ba cikin bayan Allah ka tun wani ba ya ka taimake shi. Ka kama mashi da abin da ka azaba shi. Ka tsare ka sai da shi dukkan magiya. Allah ka yi arziki shi ka lahiya shi gaba lahiya. Ya Rasulullahi inda Allah ya alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa musulmi, salamu alaikum. Muna jaddada godiya ga maɗaukaki sarki Allah da nuna mana farkon wannan wa'azi kuma kawo mu ga wannan lokaci. Allah shi karɓi da jawo hankalin da zan yi game da ƙasanmu shine muna tadda jini da yawa, muna wulaƙanta juna, muna bata dukiya, waɗannan kashi-kashi. Malami zai yi wa'azi sai ya zo wa'azin da zai kawo tashin hankali, waɗannan mabiyan shi su tada hankali, a tudda jini, a wulakantar da wasu, a bata musu dukiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, siyasa. A ce za a je kamfen, a hito da makamai, a je a tudda jini, a wulakantar da mutane, a bata musu dukiya. Masu aikin tsaro, sojoji, 'yan sanda da sauransu, a yi tashin hankali, a ce za a zo a kwantar da hankali, a tudda jinin jama'a, a bata musu dukiya, a wulakantar da su.
Ga kuma waɗannan masu fashi da makami, a tare mutane, a tudda jini, a wulakantar da su, a bata musu dukiya. Wannan ya zama gama gari a cikin ƙasar nan tamu. Don haka mu ci gaba da roƙon Allah, mu koma gare shi, Allah shi mar maganin wannan masiba. Banda wannan sai 'ya'yanmu, yau ba irin abin da ba a sha. Mutum mai hankali garin Allah ya waye ya buɗe salga ya shaƙa domin ya ɗebe hankalin da Allah ya bashi, ko kuma da galo na gata a ji a kumsa a shaƙa. Wannan kuma ya zama ɗabi'a ta samari. Da haka babban abin da za mu yi game da wa'azin da muka samu na cikin wannan wata, mu koma ga Allah, mu tuba domin ya gafarta mana. Kuma kamar yadda aka bayyana cikin Ƙur'ani, muna ganin waɗannan abubuwa a faruwa muke yi mu shugabanni, sauran jama'a duka, wannan hakkin mu ne mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah shi ba mu ikon gyara. Wannan ina son in jaddada godiyanmu ga malamanmu da limamanmu da waɗanda suka taimaka bisa ga wannan tafsiri da aka yi. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa wannan abin ya zama sanadin tsari da sanadin tsira gare mu. Allah ya gafarta mu kakanninmu, uwayenmu, ƴan uwanmu, mu kuma idan lokaci ya zo Allah ya ba mu cikawa da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قل لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa musulmai, karatun safe kenan wanda aka rufe a yau, wanda kuma shi sarkin malaman Gwandu ya gabatar daga babban masallacin Juma'a da ke nan Wala. Muna fatar abubuwan da muka ji a cikin wannan tafsiri za mu yi aiki da shi domin mu samu tsira gobe. Allah kuma cikin yardarsa ya sake nuna mana wani tafsirin na wani shekara mai zuwa. Amin summa amin. Kafin wannan lokaci sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.